Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Dama ina da gajiya, na ce haka na gani shi yasa zan fita na barka ka huta ɗin. Ya ce ai kin bani na huta ɗin don ba a dame ni ba. Ya ce bari in yi wanka na fito. Na ce bari in haɗa maka ruwan wankan kafin ka tashi. Ya ce bar shi kawai, a yadda kike ɗin nan ai gwara ki huta, bar shi kawai zan haɗa idan na shiga ai. Na yi murmushi na ce ai zan iya haɗa ruwa, ba wani aiki ba ne ai. Ya ce ga shi kin yi kyau yau kamar ba mai tsohon ciki ba da ke. Nan dai na mai kallo mai wata irin siga na ce Daddy, yau kuma zolaya ce abin yadda na koma wata bishima da ni haka kamar wata uwar mata, komai ya buɗe min haka. Ya ce yana ɗagowa, ke ce ke ganin haka, ni dai ban gani ba. Na ce ga dai masu kamar ƙwarai can a Kano, su da ba su yi nauyi ba ka bar su. Ya miƙe zaune yana cewa ai ba sai kin gwada min su ba, ke da ke gabana yanzu nake magana, ba waɗanda ba sa kusa da ni ba. Cikin ya hana ki ɗaukar ɗawainiyar ƙato kamana ne ko me da za ki ce wai duk kin koma wata kala da ke? To ni dai ban gani ba, ke kika faɗa yanzu. Dan ni wata 'yar can nake gani a gabana, ciki bai sa kin jagule ba. Tunda bai hana ki min kwalliya in gani ba. Na ce cikin jin kunya, kai haba dai Daddy, ina kwalliya ana haka kamar wata bosa da ni. Dariya ya min ya miƙe tsaye ya ce bari in shiga wankan ko? Su mama ba mu gaisa ba yau da su don ban fita ba. Sai ya kamo ni zuwa jikin shi ya ce ko za a taimaka min ne na ɗan yamutsa wannan kwalliyar da aka min. Da sauri na ɗago kai na kalle shi na ce don Allah Daddy rufa min asiri. Yadda nake ɗin nan ina zan iya ɗaukar double share jiya da yau haka? Ya ce kai wannan dai akwai raguwa wallahi. Ko ba cikin ba ma ai haka za ki ce da ni. Ni ko ga ni da buƙata ga mace. Na ce ai Allah ya baka su yadda za ka shanye kwaɗonka. Murmushi ya ce ba kya ganewa ne ke, don haka a bar zancen tunda ba a bari na ƙara more weekend ɗina. Ya shige ban ɗaki ni kuma na juya na fice daga ɗakin kafin ya fito a falo na samu su mama zaune. Na gaida su. Nan mama ke cewa, na ce yau ko asubancin ɗan nan yayi ya fita ne ba mu gaisa ba da shi. Na ce yana nan mama, bai fita ba, yanzu na je na tada shi ya karya, rana ya yi bai karya ba. Yau weekend ne baya zuwa aiki, sai in ya kama yakan fita irin ranar yau ɗin. Ta ce bari ai maza na ƙoƙari wallahi, mutum ba hutu koyaushe kamar agogo wurin neman na kai. A ce kuma wanda ke gida a zaune shi ne mai fitina haka. Na san inda maganar ta ya dosa sai na yi saurin kawar da zancen don ba son a ci gaba da yin shi ba daɗi magana ɗaya kullum. Na ce mama kun karya ko akwai abin da za a ƙara muku ne wanda kuke son a yi muku shi yanzu? Ta ce a'a haba dai, ai alhamdulillah mun ci mun sha mun gode. Wallahi ni zaman nan ba ka aikin komai har ya soma isata wallahi. Ka saba da yi wannan yi wancan a gidanka, nan ko kana zaune wuri ɗaya ba baƙi ba fari sai kallon TV da cin abinci kawai shine aikin mutum. Na yi murmushi na zauna ina faɗin to mama, Allah ya kai ki ga hutu. Ɗanki ya kawo ƙarfi ai sai a gode wa Allah, dama haka kowace uwa ke fatan gani ga zuri'arta. Hutu daga tsatsonta. Muna ta hira da su suna bani dariya Daddy ya fito. Yau ƙananun kaya ya saka a jikin shi. Inda ya nuna ɗan tumbin girman da ya fara ajiyewa a jikin shi. Nan ya ƙaraso suka fara gaisawa da su mama. Na ce a kawo abincin nan ne ko a tebur za ka ci? Ya ce bari in tafi can na ci. Ya ce wa Atu tsohuwa yau sai ki shirya mu je yawo ko? Na ga baki saba zama wuri ɗaya ba haka. Ta ce rufa min asiri bari a nan wannan garin naku ai sai ku dage. Ai sai ku dage cikin sa niƙan. Ai ka ga fitana a gidan nan gida zan koma. Ya ce a'a kada mu yi haka da ke mana, idan kin koma ɗan tsohon mijinki ya tambaye ki labarin Abuja me za ki ce da shi kuma? Yau kan zan fita da ku ku ga gari. Kun san wannan ita yanzu sai a hankali ta yi nauyi da yawa balle ta kai ku wani wuri. Ati dai ta tace babu inda za ta. Na ce ai ba ke kaɗai ba ce, ga mama. Ga shi ki je ki ga gari don Allah ko ki koma mijinki ya ga an wayar da ke. Sai aka sa dariya. Daddy ya miƙe ya nufi gurin da abinci yake. Yana tsaka da cin abinci muka ji wayar shi ya ƙara, mu dai inda ya bar mu ana hira sai ji muka yi yana faɗa. Ya ce na faɗa muku kada a fitar min da ‘yata daga gidana. Don rayuka za su ɓaci idan aka fita da ita gidan nan. Ki bar min ‘yata a gidana.
Maganar da yake faɗi da ƙarfi a cikin faɗa ya sa muka mayar da hankalinmu gare shi. Falon ya yi tsit kamar ba kowa a cikinsa. Ya gama waya ya taso sai mama ke cewa Ihsan ce take son tafiya da ita ko? Ya ce ita ce mama, ina za ta min da yarinya wannan gidan nasu da ba kwaɓo, ban yarda ba wallahi, ai ba da ita ta zo ba. Sai Atine ta ce da shi a yi haƙuri Alhaji, abin a bi abin a sannu, ɓacin rai ne ya kai ga hakan. Da an yi haƙuri baki ɗaya da ba a kai ga wannan ɓarnar ba, don Allah kai namiji ne. A yi haƙuri dai, ko ita matar naka ka bar ta a ɗakinta inda gyara ta zauna ya fi sauƙi. Ya ce ai Atu bar wannan yarinyar ba ta san arziki ba. Ina haƙuri don darajar mahaifinta amma ita duk ba ta san da hakan ba. Uwarta kuma ta biye wa son zuciyar 'yarta ba ta iya kwaɓarta sai yadda take so za su yi. Yanzu ga ta ga 'yar nata zance ya ƙare. Wasu uwayen haka suke dama, ba sa son su kwaɓar wa yaro abin da yake ba daidai ba. Balle ita da ta saba zama ita kaɗai gun mijinta. Kun ga yanzu 'yarta na auren mai mata dole ne su dinga ganin ana cutar musu. Su ba sa ganin nasu laifin ko kaɗan. Mama Laraba ce ke wannan magana, ni dai ban yi magana ba. Don tun ranar da na ba shi haƙuri da ya yi cikina da faɗa kamar zai cinye ni ɗanya ban ƙara magana ba kan zancen. Ya juyo inda nake na shiru cikin damuwa ya ce ina yaran nan suke so? Ina yaran nan suke su duba min store, me kuke buƙata a siyo muku, zan kira Sani ya zo ya same ni yanzu. Na ce ina ganin nama da kifi za a siyo don akwai komai. Ya ce su dai duba a ƙaro, ba na son wani abu ya ƙare ba a sayo wani ba. Aisha na kira ta zo ta faɗi abubuwan da za a ƙaro mana, can na ji yana waya da Hamza ya ce a je a siyo kayan abinci. Na san su ma zai saya musu ne don akwai shi da ƙoƙarin kulawa da cin abincin gidan shi sosai. Tun fitar shi bai dawo ba sai 4:30 na fito falo na zauna, ba kowa falon, ban daɗe da zama ba. Sai ga mama ta fito falon ta ce ashe kin fito. Ashe kin fito Rama? Na ce i mama, sannunku da zama. Ta ce bari ke dai. Ta kai zaune tana cewa da ni har yanzu yaron nan bai dawo ba ne, ni har ranar da ba aiki ma bai zama a gida ya ɗan huta ne wai. Na ce cikin murmushi mama ai wani lokacin sai dare yake dawowa, shi koyaushe aiki ne gare shi, kin san ɗan kasuwa bai da hutu ko kaɗan. Ta ce baka ji ba, su ko sauran na ganin kina nan da shi ne kuna holewarku. Ashe ma har gara can in yana can yana ɗan zama a gida a gan shi. Na ce mama haka abin yake ai, zato ne kawai irin na ɗan adam amma da nan da can duk ɗaya ne. Ta ce ai ba su ganewa hakan ba ne. Amma ɗan bambancin kaɗan ne kawai mama, ni fa duk abin da za su ce su yi ta faɗa. Duk mai zuwa ta zo ai ga wuri nan tunda ba saman kaina mace za ta zauna ba, tana wurinta ina wurina. Ta ce da sauri na raba ki 'yar nan, hakan dai ya fi nisa da nisa amma matan nan bar su kawai inda kika gan su ba daɗi gare su ba. Dan ba ki ga yadda suka yi ba ranar da za mu zo kuwa. Na ce mama ni abin yana ɗaure min kai ma wallahi. Zama ne dai na ka zo na zo sai a zauna a fahimci juna a zauna lafiya. Ba shi kenan ba? Ta ce ke kika san wannan ai kin ga ita Zulfa yanzu ta gane mai goya musu bayan. Ta san gaskiya, kin ga ta kama kanta da wuya a ji sunanta yanzu a wani matsalar. Muna nan zaune ina gyara hular rigar da ke a jikina sai gashi ya shigo gidan da sallamar shi. Nan muka shiga gaida shi ya samu wuri ya zauna ya ce kun gan ni sai yanzu ko? Mama haka nake wallahi ban da wani lokacin kaina ko kaɗan. Yanzu ma wani meeting ɗin da muka yi ban san da shi ba sai bayan fitata. Ai maganar da muke yi da Rama kenan na ce su wa'yancan suna can suna ganin kana nan liƙe da ita ne kowane lokaci kuna tare. Kamar wani daɗi kuke ji a nan ɗin. Ya ce mama sun san komai. Hali ne dai irin na mata sun sani su take. Ai ina tafiya da kowaccensu sun san abin da ke wakana ai. Ya ce ga abinci can a tebul yana jiran ka tun ɗazu. Ya ce kai Rahama bar abincin nan ba na jin cin komai yanzu. Hutu kawai nake so na gaji sosai wallahi. Miƙewa ya yi zuwa ɗakin shi. Mama ta ce ikon Allah abinci ma mutum bai zama ya ci don kanshi. Wannan neman kuɗi da wahala yake wallahi. Wanda bai sani ba sai a ga ai masu kuɗi daɗinsu kawai suke ji ba wani wahala a tare da su irin haka. Na ce mama ai neman na kai wahala ne da shi. Na kai wani lokaci na miƙe na same shi a ɗakin, na ɗauka zan same shi a kwance amma sai na same shi ya saka laptop ɗin shi a gaba yana aiki a ciki. A hankali na ƙarasa inda yake zaune na zauna daga bakin gado na ce a sanye Daddy. Na ɗauka hutun kake ashe aiki ka tsiro yi kuma. Ya ɗago ya ɗan kalle ni ya ce ina fa hutu Rahama.
Abin da ya kai ni Spain ne ya fito, shine kika ga mun wuni yau muna aiki a kansa haka. Na ce Allah ya taimaka ya ba da sa'a, ya ce amin. Ya ce wallahi na so weekend ɗin nan mu ɗan shiga mu samo kayan haihuwarki. Tunda ban samu saye a waje ba yadda na saba. Na ce kada ka damu Daddy, Allah dai ya sauke maka ni lafiya. Shi ne a gaba ai. Ba za a rasa wanda za a yi amfani da shi ba a wurina don na ɗan siya. Ya ɗago tare da sauke idon shi a kaina ya ce amma in ke ba kya so, kin san shi baby haƙƙina ne na saya mai kaya da kuɗina ko? Shiru na yi, ya ce ki shirya ki daure ku tafi da Aisha ko wata ƙawarki. Ku ɗan zaɓo na yi wa matar Abdulkarim waya da za su dawo ta sayo mana a can, dama ina tunanin kafin su dawo ko kin haihu ne. Na ce a'a. Na ce ai da, ya ce kin dai ji magana ta kenan, ki shirya ku tafi. Ya jawo briefcase ɗin shi da ke gefe, kuɗi masu yawa ya fitar ya ajiye min a gabana. Ya ce idan ba su isa ba sai ki faɗa min na ƙara miki. Kallon yawan kuɗin nake yi ina mamaki, me zan saya haka da wannan kuɗin masu yawa, har yana faɗin wai idan ba su isa ba sai na faɗa mai ya ƙara. Na ce ni Daddy me zan saya da wannan kuɗin bayan ka ce ka ba da sauti a sayo mana a waje? Kuma ya ɗago idanuwan shi da wahala ya sa suka yi ja ya ce haba Rahama, wai baki ga abin da nake yi ba ne? Na fa riga na faɗa miki yadda nake so. Shiru na can na miƙa hannu na ɗauki kuɗin da ya zube min a gefen shi tare da cewa na gode. Allah ya saka da alherinsa. Dan dai na san ba wai ya bani wannan kuɗin masu yawa ba ne kan siyan kayan haihuwa kawai. Sai dai alheri ne zuwa gare ni tsakanina da shi. Ko da na koma ɗaki na zauna na ƙirga sai na ga har 500,000 cir ɗinsu. Na ce cikin mamaki ikon Allah. Wannan kyautar na Daddy da yawa yake, gashi kuma ya hana ni yin ko magana a gaban shi. Yadda ya ce haka muka yi, don Fa'iza ƙawata da muka haɗu wurin aiki muna shiri da ita na ɗauka washegari. Muka tafi shopping ɗin tare, ita ce ta zaɓo kaya masu kyau na baby. Muka dawo gida niƙi-niƙi da su. A ɗakina Aisha ta zube kayan don ko ita sai da na saya wa duk wanda ke gidan abin da zai amfane shi. Ban daɗe da dawowa ba ya shigo, ina zaune a ƙasa na saka kayan a gaba muna kallo. Sai ga shi ya shigo ɗakin idanuwan shi a kan kayan. Ya ce har an sayo kayan kenan? Na ce i Daddy. Ya bi kayan da kallo ya sauke idon shi ga wasu set ɗin rigunan yara UNICEF da ke haɗe wuri ɗaya har guda uku. Ya ɗan taɓa ya ce kai amma kayan nan na da kyau. Wannan kaya haka? Na san an biyo ni kuɗi ko? Da sauri na ce a'a Daddy, ka dai biyo ni don ga canjin ka nan ko rabi ban kashe ba ma. Ban kashe ba ma wallahi. Ya ce kin yi wa baby na ƙeta kenan ashe kenan. Ni da na ce ki saya ai ta saka mata ko shi ne za ki ma mai shi ƙeta Rahama? Daddy duk wannan uban kayan yaya zan yi da shi haka, sun yi yawa wallahi. Ya ce yanzu sauran naki kenan. A ina za ki saya? Na ce cikin ɓata rai Daddy ni da ka bar shi ina da kaya. Ya ce haƙƙinki ne fa Rahama. Don me za ki tauye ni haka ne wai? Kina son na zamo cikin mazan da ke tauye haƙƙin matansu ne ko iyalansu? Wannan ne fa kaɗai abin da zan muku har ku ji daɗin zama da ni cikin kowane irin hali nake. Don Allah ki bari. Ni ban iya yi wa mace alheri ba idan ba ita ta buƙata ba. Don ban saba da yin hakan ba a rayuwata, amma ke kuma ba tambaya kike ba. Idan an miki kuma ki kama ƙorafi. Na fa san me nake a gabaki ɗayanku, kada ki ɗauka neman kuɗi ne kawai a gabana haka. A yi haƙuri yallaɓai, ka san ni 'yar talakawa ce kuma 'yar ƙauye. Ya ce ba ki saba da riya ba kenan ko? Na ce ba haka nake nufi ba Daddy, gani ne dai kamar zan takura ma ne kawai da yin hakan. Ya yi ɗan murmushi ya lakato kumatuna kaɗan ya ce Rahama, ina ganin har yanzu ba ki san waye mijinki ba ko? Na ce na sani mana Daddy na, ga shi a gabana kuma ubana mijina. Ko ba kai ne ba? Ya ce to idan kin sani da ba ki faɗa hakan ba yau. Ko ba na auren ki ni mai kashe miki kuɗi ne, balle yau ni mijinki ne kuma mai ƙaunar ki. Don haka ki bar min haka please. Zuri'a fa za mu tara ni da ke, mun ma tara ɗin, don me za ki dinga mayar da kanki baya ne wai? Ke fa Rahama matar manya ce ba matar yara ba. Shi ya sa nake son ki gane shigarki fitarki wani kima ne da ɗaukaka na a idon jama'a. Na ce an gama Daddy, haka nake so da ke. Amma ba ki bari kin ji daɗi ba balle na tare da ke su ma su ji daɗin ki. Balle na tare da ke su ma su ji daɗin ki. Har ya kai ƙofa ya juyo ya ce zan shiga Kano, idan zan dawo akwai yaran da zan dawo miki da su nan.
Don karatunsu, daga ciki akwai Ihsan, don haka ki sani ba sai sun zo ba ki gansu. Na ce, "Daddy, kana ganin iyayensu za su yarda da wannan hukuncin da ka yanke kuwa a kan yaransu? Ka fa san yadda nake da su, duk da sun san ba zan taɓa cutar musu ba. Amma abu ne mai wuya hakan ya kasance ai." Babu ruwanki, ni ke da gidana, yadda nake so zan tsara abina, ba ra'ayin wani zan bi ba. Ya fice ya bar ni zaune a gurin, a hankali na jingina jikina da gado ina tunanin wannan sabon fitina da Daddy ke son kuma ɗauko min, ba a gama wani ba zai jawo min wani again. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.